Wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Shirin da yake ba ku dama ku turo tambaya ko neman shawara kai tsaye. Wannan shiri shine shiri na 38 a yau 1 ga watan Zulka'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan 4, shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko take cewa menene matsayin istihara da ake yi da carbi? Wai shin yana da kyau ko bai da kyau?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa Muhammad bin Abdullahi al-Mujtaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu kallon mu a kusa da nesa da masu sauraron mu, barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan zama mai albarka. A tambaya ta farko shine akan yin istikhara da kuma carbi. Istikhara sunna ce daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya zo sahihi ingantacce, Bukhari da Muslim. Idan ɗayan ku ya himmatu yana so ya istikhara ya bawa Allah zaɓi, zai yi sallah raka'a biyu, sannan ya karanta addu'a ta istikhara. Addu'a ce guda ɗaya da ka ba buƙata amfani da wani carbi. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim, wa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خيرا لي في ديني ومعاشي وآجلي وعاجلي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وآجلي وعاجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Wannan ita ce addu'ar istikhara, ita ce addu'ar istikhara. To karanta ta ake yi a bawa Allah zaɓi. To me amfanin, me alaƙa sawa sa carbi ana?
Yadda ake yi na carbin?
Na'am.
Haka me yin zai baka carbi ne sai ce ka zaɓa, sai miƙo ma carbi haka.
To ba tana nufin Na gane, na gane.
sai ce ka zaɓa. To in ka zaɓa shi kuma to sai sirkullen shi sai ya gaya ma.
To ba wai ana yi ana jan carbi ba. To duka biyun dai biɗa ne, bai halatta ba. Duka biyun biɗa ne, bai halatta ba. Da haka kada a yadda wani ya je ya maka istikhara da wani carbi ko ya ce ka zaɓa, ya je ya maka wani surkulle. Wannan la ya juz kuma haram ne. Allah kiyaye mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wanda aurenta ya mutu tana shayarwa kuma ta kasance ba ta al'ada, so ta ya iddata zai kasance?
Dole ta jira sai ta fara yin al'ada. Iddata dole a sai ta ga wannan jini guda uku. Ba ruwan shari'a da cewa shayarwa take yi. Da haka dole sai ta ga wannan wato jini guda uku. Akwai matan da idan suna shayarwa ba sa jini, to wannan iddarsu za ta yi tsawo. Akwai wanda kuma suna shayarwa ma suna yin jini, to wannan iddarsu ba za ta yi tsawo ba. Da haka duk macen da aka sake ta kuma tana shayarwa, to sai ta zaɓi ɗaya, ko dai ta yaye yaron ta ga jini ya zo mata je ta aure, ko kuma ta ci gaba da shayar da yaron har zuwa lokacin da za ta yaye shi. To jinin da zai zo shine na ɗaya, na biyu, na uku, to sai ta gama iddarta kenan. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance tana yin al'ada kwana 5, so sai ta yi kwana 3 sai ya ɗauke.
Sai ta ɗauki azumi a kwana na hudun. To bai zo ba sai bayan isha'i. So shine take tambaya yaya hukuncin azuminta.
To ai bai ɗauke ba, ke ki fa da kanki kika ce kwana 5 kike yi. Mace ta ce tana yin al'adarta ta gama kwana 5. Ta yi kwana 3 bai ɗauke ba, ko ya ɗauke a idanta, ta ɗauki azumi sai da yamma kuma jini ya dawo. Bai ɗauke ba.
Ba sai bayan isha'i wai.
Sai bayan isha bai ɗauke ba ai. Tunda kwanakinsa ba su ƙare ba. Ya ɗan tafi hutu ne kawai, yawo ya je, zai dawo. Da haka duk wacce ta san tana al'adarta kwana 7 kwana 8, to ta jira sai ya cika wannan kwanakin sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci gaba da azumi da kuma alaƙarta ta sunnar aure. Da haka baki da azumi sai kin rama azumi da kika zo kika ɗauka, wannan azumin bai yi ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ce ta turo tambaya kwanaki, tana da aljanu sun hana ta zaman aure. So yanzu kuma ta ce abin ya aljanun sun haɗa ta da mijinta. Duk sanda ya mu'amala aure da ita, al'aurar shi tana zama kamar an yanka ta. Yana jin ciwo haka. Sannan sai ya sha magani ya warke. Shine take neman malam ya bata shawara kuma a bata addu'o'in da za ta
Idan a Kano kuke, ki ɗauko mijin naki ki zo da shi, sai ki kira injiniya sai a baku lokaci ki zo da mijin sai a baku shawarwari da abin da ya kamata ku yi. Amma nan ba lallai ya zama aljanun ne kaɗai ba, wataƙila akwai sihiri a jiki, zai iya yiwa akwai sihiri ko sammu a tattare da shi. Me shawara? A je a ci gaba da neman magani, ke ki ci gaba da neman magani, shi ma ya je ya ci gaba da neman magani. Idan kuma ba a Kano kuke ba, ku samu wani malami na sunna duk inda yake ku yi masa bayani, zai ba ku shawarwari yanda za ku yi. Muna miki addu'a Allah ya yi miki wannan bala'i, Allah ya yi miki wannan masifa. Sannan kuma addu'o'in da muka baki a wancan lokaci ki je ki ci gaba da yi. Na sha gaya muku, duk wanda yake da matsala ta shedanu aljanu ya riƙe karanta suratul baqara a matsayin wuridi, yana yi yana sauke ta da falaki da nasi, insha Allah su kaɗai sun ishe shi a matsayin ruqiya, kuma zai samu waraka insha Allah. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa bai ya halatta a raba gado ba da sanin mutum ba, sannan a ɗau abu a sai masa ba a faɗa masa ba sai daga baya, kuma mutumin mai hankali ne ya kai shekara 40. Da hankalinsa.
Ba daidai ba ne a zo ana raba gado na magada ba tare da an gayyato su ko an sanar da su ko kuma a sa rana su zo su tsaye a gabansu ba. Wannan ba daidai ba ne. Me yasa muka ce ba daidai ba? Saboda gudun fitina. Da abin da zai iya kawo fitina, kawo tashin hankali a tsakanin mutane, bai halatta a yi shi ba. Kuma ya za a yi mutum ya kai shekara 40 a zo a raba masa gadon iyayensa bai sani ba? Sannan ba wannan ba kuma a je a sai masa wani abin da ba shi ya ce a sai mai ba, shi da kuɗinsa. To da mun ƙin gaya masa da suka yi, suna da wata manufa ce ta cutar da shi wataƙila, shi yasa ba su gaya masa ba. Da haka idan za a raba gado, to ya kamata a rinka sanar da duk wanda suke da haƙƙi, a raba a gabansu in suna nan, in ba sa nan su tura wakilci. Kuma ko da ba sa ƙasan, lalle a ɗauka a tura a sanar da su, a musu bayani, ba don komai ba saboda cin amana da ya yawaita a cikin harkar rabon gado ɗin. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya sake ta saki biyu, sai aka zo sasanta su. Da aka zo sasanta ta sun sai ya ce ya ƙara mata saki, ma'ana ya zama uku kenan. Sai ta zauna a gida, bayan wani lokaci sai take cewa mijin nata ai ta je ta yi wani auren har auren ya mutu. So sai aka ƙara ɗaura musu aure. To ita hujjarta wai an ce mata tunda ya riga ya sake ta saki biyu kuma bai mai da ita ba ya cike mata na ukun, wai saki na ukun bai yi ba. Shine hujjarta, shine har ta faɗa masa ta yi wani auren aka ƙara ɗaura musu aure. So shine suke tambaya mai hukuncin wannan auren.
To wai yaushe ta ce ta yi wani auren? A lokacin da ya ce ya mata na uku?
Bayan ya mata na uku kawai daga baya, bayan an kwana biyu sai ya neme ta, sai take cewa ai har ta yi wani auren ma auren ya mutu.
To
Wai ita hujjarta ta wadda aka bata.
Na fa na gane, amma ni abin da nake so na gane.
An ɗau lokaci.
Ya sake ta saki biyu?
Yauwa.
Ko?
Eh, sai aka zo sasanci.
Aka zo sasancin lokacin ta yi idda ko bata gama idda ba?
A lokacin bata gama idda ba.
Kamar ya sake ta yau a cikin satin ko wata ɗaya, sai aka zo a sasanta ko?
Yawwa, eh, haka ne.
To da aka zo sasanta ne ta ce kuma ta yi aure?
A'a. Sai ya ƙara mata wani sakin a lokacin.
Ok, sai ya ƙara mata wani sakin.
To ba ya cika uku ba kenan?
Ya cika uku.
To.
Misali ko?
Misali. So sai aka ce mata ai wannan sakin ukun Bai yi ba.
Sakin na bai yi ba.
Saboda ai dama already tana cikin idda ne. Kaga ai ba kamar bata gama zama matar shi ba kenan. Bai dawo da ita ba.
No.
So shine tambayar tasu.
Malamai sun yi bayani akan wannan hukuncin, Allah ya musu rahama. Hukuncin mutum ya sake mace shine iqa'i talaq ba'da talaq. Mutum ya saki mace sannan kuma ya daɗa mai ya daɗa ƙara mata wani sakin.
A cikin saki.
To akwai matsaloli kamar haka. Na farko dai, yin saki sama da guda ɗaya fi majalisin wahidin, wannan bai halatta ba ko bai inganta ba. Abin da ake nufi, a wurin zama guda ɗaya mutum ya ce ya saki matarsa saki biyu ko saki uku ko sama da haka. Saki na shari'a shine ya ce ya sake ta saki ɗaya a wurin zama ɗaya. To amma idan ya dawo da ita ko aka samu ɗulin lokaci, zai iya ƙara mata saki ko bai ƙara mata saki ba? Yanzu a nan kes ɗin ya sake ta saki biyu, wata ɗaya aka zo a sulhunta, aka zunguro shi kenan, sai ce ya ma cika ce. Haka ne?
Haka ne.
To wasu malamai suka ce sakin ya auku. Sakin ya auku, ba buƙatar sai ya dawo da ita sannan ya ƙara mata wani sakin. Ka gane maganar?
Eh, na gane.
Wasu malamai suka ce at-talaq ba'da talaq, ma'ana ya sake ta ya zo ya daɗa ƙara mata wani sakin. Hal yastadi'i ar-raja'a qabla at-talaq الثاني أو الثالث? Shin yanayin yana buƙatar ya dawo da ita sai ya ce ya dawo da ita tana matsayin matarsa sannan ya ƙara saki? Suka ce yaka talaq wala yastadi ar-raja'a, sakin ya auku kuma ba buƙatar sai an dawo da ita. Suka ce amma da ya sake ta ne bai taɓa saduwa da ita ba. Wannan matar ta gane maganar cewa sakin da ya ƙara mata na biyu ko na uku bai yi ba, inda a ce ya aure ta sai ya sake ta bai taɓa saduwa da ita ba. To nan aka ce sai ya ce ya dawo da ita sannan kuma ya ƙara mata wani sakin. Kenan fatawa wannan ta farko ta saku. Kenan da ya miki biyu ya yi zuciya, an zo sulhu, ya ce ya ƙarasa na uku, to kin saku a bisa wannan ƙauli da fatawa na malamai. Ba buƙatar sai ya ce ya dawo da ke. Sannan sun tattauna akan sakin mace mai al'ada. Wanda ya sake mace mai al'ada, Annabi ya kafa ka'ida, duk wanda ya sake mace tana haila to ya dawo da ita. Huna istidai arraja, akwai buƙatar me ya dawo da ita kafin ya ƙara mata saki. A nan ne shari'a ta ce sai an dawo da ita sannan me sannan a ƙara mata wani saki, saboda ai sakin da ya mata wannan ba saki ne na shari'a ba. To shi ma sai suka yi saɓani yaushe zai sake ta. A mazhabar Hanafiya sai ta yi tsarki. Idan ta yi tsarki, tsarkin da bai take ta ba, a wata riwaya suka ce sai ta ƙara haila, ta yi wani tsarkin da bai kusance ta ba.
Daman ana sakin mace ne idan tana da tsarkin da ba a sadu da ita ba. Mata, ku gane wannan. Duk lokacin da mijinki zai sake ki, to a tabbatar kin gama al'ada ne, kina firi, mahaifa firi, bai sadu da ke ba, sai miki saki. To kaga wannan hukuncin yawanci maza ma ba su ma san yadda ake sake mata ba.
Gaskiya ne.
Kawai in yi zuciya ta bugo sai ce ya sallame ta kawai.
Kai tsaye.
Ba mamaki ya sadu da ita da daddare, ba mamaki ta gama al'ada wajen satin ta biyu ma ya yi ta alaƙa da ita, sai na sai sake ta. An fi son a sake mace bayan ta yi al'ada, ta yi tsarkin da ba a kusance ta ba. To abin da suka ce a nan shine, mace mai haila ne idan an sake ta, to aka ce a dawo da ita sannan a ƙara mata sakin. To sai kuma aka ce, shin wanda ya sake matarsa tana al'ada, shin sakin yaƙa aw la yaqa? Sakin yana faruwa ko baya faruwa? Yana aukuwa ko baya aukuwa? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya sake matarsa tana jinin al'ada, sakin nan ya auku, sai dai yayi at-talaqul bid'i, yayi saki wanda yake na bid'a, an saba wa shari'a. Me dalili? Abdullahi dan Umar ya sake matarsa tana jinin al'ada, tana jinin al'ada. Sayyidina Umar ya kai shi ƙara gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kaga yaron nan ya sake matarsa na al'ada. Manzo Allah ce murhu falyuraji'aha, ka umarce shi ya dawo da ita. To wannan shine raja'a din ta talaqul at-talaqu fil haid kenan. Ar-raja'a wanda ake fi talaq fil haid, inda talaq fil haid, lokacin da aka sake mace tana al'ada. To a cikin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd, an tambayi Abdullahi dan Umar, wannan sakin da kai wa matarka a lokacin tana al'ada, shin sakin ya auku ko bai auku ba? Sai ce husibat alayya, ya ce an irga mini wannan sakin cikin sakin da na taba yi wa matata. To wannan shine hujjar malamai da suka tafi akan cewa in mutum ya sake matarsa tana al'ada, to sakin ta saku. Waɗancan ita matar waɗanda suka gaya mata cewar sakin bai yi ba saboda suna ganin ai ya sake ta, to yanzu ya sake ta, kaga ai ba matarsa ba ne, to ya zai zo ya ƙara mata wani sakin alhalin ma babu igiyar auren sa a kanta? Wannan shine wajensu. Ai ya sake ta, ba igiyar aurensa a kan me?
Kanta.
A kanta.
Ta gama idda.
Ba ta gama idda ba. Ba ta gama idda ba. Ai inda ta gama idda ma da ba mu yi dogon karatun nan ba. Wanda ya sake matarsa tana cikin idda, ba ta gama idda ba, ai sunanta me? Ya sake ta ko? Yanzu wannan za a ce matarsa ce? Ba za a ce matarsa ce 100% ba. Ka fahimta? To sai suke ganin a tunda ba matarsa ba ne, to ya zai zo ya ƙara mata wani sakin alhali ya riga ya rabu da ita? Kenan akwai buƙatar me? Ya ce ya dawo da ita, ta zama matarsa.
Sannan ya ƙara saki.
Sannan ya ƙara sakinta. Ka fahimta? To sai suka ce lokacin nan da take idda bata gama ba kan ba shari'a ta ba shi dama ya dawo da ita ba?
Ta ba shi.
To tunda shari'a ta ba shi dama ya dawo da ita, to ka shari'a bata hana shi ya ƙara mata wani sakin ba. Wannan ne matsala ce ta fiƙo, tana da ɗan abin nan kunci haka, amma dai abin da malamai suke cewa sakin ya saku sai ke haƙuri. To sai matsala ta gaba shine ta je ta yi aure.
Ta ce ta yi aure.
To ta ce ta yi aure ko?
Eh, har auren ya mutu.
To ta yi auren ne da gaske ko dai?
Ba ta yi ba.
Ai ba ta yi ba?
Eh, tunda shi a yadda yake tunani ya mata saki uku. To kaga ba zai iya auren ta ba kenan har sai ta yi wani auren.
To na gane.
So sai ta je ta ce masa har ta yi wani auren, auren ya mutu.
Shi kuma sai ya zo aka ƙara sake aka ƙara ɗaura aure.
Kuma ƙarya take.
Ƙarya take. Ita tunaninta wancan fatawar.
Subhanallah. A wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Suna kan kuskure, ba daidai ba ne. Amma dai tunda ai ita ta san ƙarya take.
Ta sani ita. Shi ne dai bai sani ba.
Yawwa, ita ta san ƙarya take. Kuma yanzu malam, yanzu daidai ne injiniya mutum ya je ya saki mace har a ce ta yi aure a wani gida, auren ya mutu, ya kasa bincikawa ya gane wa ta aura ma tukunna.
Wallahi.
In ba halin mutane ba.
Gaggawa.
Matarka ka sake ta saki uku, ta ce ma ta yi aure, kurun ka zo ka ce ka dawo da ita, baka binciki lafiyar mijin, ƙazantar mijin, waye ne, a yaya aka yi, me ya faru ba. Wannan akwai kwamacala a ciki. Allah gyara. Kuna kan kuskure fa, wannan auren naku ba daidai ba ne. Da haka ya kamata kuma za ku je ku samu wani alkali da yake kusa da ku ya je warware muku wannan kwamacalar. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa dan Allah a bashi shawara akan yana samun fargaba ko tsoro wajen yin aikin ibada, ya ce kamar limanci ko kuma yin magana a gaban mutane, yana razana, yana kasa yi.
To irin wannan akwai na ɗabi'a wanda shi kawai in dai an sa shi magana gaban mutane zai ta karkarwa. To kuma wannan akwai iktisab. Me iktisab? Al-insan yudarrib nafsahu ala dhalik. Mutum ya darraba kansa akan koyon yin magana gaban mutane. Duk yadda aka yi, watakila sabon liman ne. Idan ya saba ya daure yana yi yana yi, zai warware insha Allah. Bai da wani magani illa kai ta yi kawai. A iya sani na, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya rasu ya bata da yara biyu, sai ta sake wani auren da yaran a hannunta dai, marayun kenan. To ta ce duk sanda za ta yi musu abu, da yaran mai gidan da nata marayun sai ta haɗa ta yi musu. Shi kuma mai gidan in zai yi, iya yaransa yake yi wa.
La ilaha illallah.
Baya wa marayun. Shine take cewa idan ita ma ta daina yi tana da laifi?
Eh, shi aikin alheri ba a so a daina yi ai. Ba bara a ce laifi ba, saboda ba dole ne akan ta ba. Ka gane ma'anar?
Eh.
Ba dole ne a kanta ta ciyar da 'ya'yan mijinta ba. Amma dole ne a kanta ta ciyar da mai marayun da suke hannunta. 'Ya'yan mijin wancan wanda ya mutu. Isani ne ta yi, kyautatawa ne ta yi, take haɗe 'ya'yan mijinta da 'ya'yan da ba na mijinta ba ta yi musu. Shi kuma uban in ya zo sai ya ware nasa 'ya'yan, kori marayun. Shawara ta, ki ci gaba da yi, ki ta yi musu tare ɗin. Shi kuma in ya zo ya tarabawa tsakanin marayun da wadda ba marayu ba. Kuma ina miki albishir, insha Allah za ki ga waɗannan 'ya'yan marayun su za su riƙe waɗannan 'yan gata nan gaba in Allah ya sa da muna da rai da nisan kwana. Sai sun zo duk su za su ɗauke su aiki in Allah ya sa da. Kar ki yadda ki canja, ki ci gaba da yi kawai. Allah ba ki lada, Allah ƙara miki imani, mai gidanki kuma Allah shirye shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma take cewa miji ne ya rabu da matarsa sai sake wani auren. To ita ya auro, to yaransa, yaran waccan matar kenan, idan suka yi laifi shi ba zai musu magana ba, wai sai ya ce ita ta yi musu magana, shi baya shiga. Kuma suna da barna, yaran suna mata barna da na abubuwa kamar ba 'ya'yanta ba ne kenan.
Mijin ne mai rauni, mijinki ne yake da rauni. Aiki ya same ki sai ki kama tarbiyya gaba ɗaya, kar ki zuba ido wa yara su lalace ba a yi musu faɗa. Tunda baya yi ya bar miki ne, ki je ki ta yi, Allah taimake ki. Mijinki yana da rauni, Allah Ubangiji ya taimake shi ya ƙarfafa. Kuma akwai mazan da dama haka suke, ba sa iya wa yara faɗa. Su kowa ma ba sa iya ma faɗa. Akwai wanda aka ce shi ba a ma taɓa gani yana yi wani faɗa ba. Shi kawai ko me ma za ka yi ka je ka yi kawai, shi ko kula ka bai zai yi ba. Akwai masu wannan ɗabi'ar, haka kuma suke. Da ake je ki ta yi, Allah zai baki lada insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin rage ƙiba, a je a sa mutum a inji a rage masa ƙiba, saboda ta ce mijinta yana yin mata ƙorafi akan wannan ƙibar tata.
Ita ƙiba ba ita ce asali a jikin ɗan adam ba, illa ce ai. Wani abu ne tare, in an ce tare wani abu ne da ya faru. Ita ƙiba zuwa take yi. Da haka dan mutum ya yi ƙoƙarin ya rage shi ta hanyar shan ƙwayoyi ko ta hanyar motsa jiki ko ta hanyar zuwa a yi masa aiki, wannan duk ba haramun ba ne, malamai sun ba da fatawa akan halarci.
Sannan matar da ta yi ƙiba da yawa ko ta yi tumbi da yawa ko ta yi damtse da yawa ko ta yi wani abu da yawa har ya sa ta muni, har ya sa ta mai gidanta yake gudunta ko yake kyamanta, ba laifi ta je ta sha magani da za ta yi slimming, da za ta rage ainihin wato nauyin jikinta, ta rage ƙiba, ta yi kyau don mijinta ya yi sha'awarta. Wannan ba laifi ba ne, ba haram ba ne. Kuma a nan nake so amfani da wannan dama, duk matar da Allah ya jarabe ta tana da nauyin jiki ko tana da ƙiba, to wasu mazan fa ba sa son mace mai ƙiba. Ki ƙoƙari ki daidaita jikinki, ku daina ciye-ciyen abinci haka kawai ba lissafi ba ƙa'ida. Sannan kuma ki rinka motsa jiki, ɗan shara ne, ɗan wanki ne, wankin kayanki, wankin kayan yara, underwears na mai gida, gajerun wandunan mai gida, a'a safar mai gida. Ko da kuna da 'yan wanki, akwai kayayyakin da ai ba a kai su wajen mai wanki, sai ki rinka wankewa. Wannan wankin da za ki rinka kina dirzawa sunansa mai an exercise, motsa jiki ne, kuma zai miki amfani. Yanzu ke kina zaune a gida, waye zai wanke mai gidanki gajeren wandonsa? Kina nan a zaune a gida, singiletin mai gidanki rigar ciki, wa zai wanke masa? Ke zaki. Kuma ko baki da kunya dai kya zuba ido ki ga mai gidanki na wanke gajeren wandonsa, ba za ki karɓa ba? Ko yana wanke singiletinsa, ba za ki karɓa ba? Ko yana wanke safarsa, ba za ki karɓa ba? Wato akwai wasu ayyuka da mata ya kamata su rinƙa yi a gida, shi kansa ga samun lada, ga alheri, ga kuma samun lafiya. Yanzu wata mata saboda tana da yar aiki ko shara ba ta yi. Shara kuma yana daga cikin abin da yake taimakawa mace tana motsa jiki. Dan goge-goge, kaɗa gado, goge gilas, gyara shimfiɗa, wanke kayan yara. Wannan duk ba aibu ba ne dan mijinki yana da wadata kin zo kina wanke kayan yara, wannan ba laifi ba ne ba. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka ku yi ƙoƙari ku rinka rage ƙiba. Ƙiba ɗin yana sa wa mace muni, kuma yakan rage watakila darajarta a idon mijinta, musamman matan da mijinki ya ce baya so. Maza maza tashi ki garzaya ki je ki nemi maganin da zai rage ki. Ba laifi ba ne, wallahu ta'ala alam. Kuma ko ba ma ba miji ba ne ya magana, haka kawai mutum ya ga ƙiba ta masa yawa, ya ga zai je ya sassaƙe jikinsa ya rage ƙiba, nan ba haramun yayi ba, wallahu alam.
Inji ko a amfani da leza.
Ko a inji Ko leza ko magani ko me, duk dai sunansa me ya rage ƙiba ai. Ba laifi a ce, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su huɗu ne a wajen mijinsu, daidai gwargwado dai yana kula da su, amma matsalar ta ce baya ba su kulawa. Idan yayi tafiya ba zai taɓa kiransu a waya ba. Sannan ta ce hakkin aurensu ma baya iya saukewa. Idan kai magana kuma zai faɗa ma magana mara daɗi. Shine take so ta ji wai ko ya halatta ta kashe auren, saboda a baya sun rabu ma saboda wannan matsalar, amma dai aka ba ta haƙuri ta dawo, amma abin duk da haka bai canza ba.
To na farko dai idan an yi tafiya, idan mijinku mai taurin kai ne baya kiran ku, kowa sai ku kira shi ba. Yanzu ita da ta rubuto takarda ai kaga bata ce tana kiransa ba. To ba mamaki shi bai kira ba, ita ma bata kira ba, kaga two fight kenan. Faɗan mutum biyu ne, kina da laifi, shi ma da laifi. Kaddara mijinki ya yi tafiya bai kira ki a waya ba, ɗauki waya ki kira shi. Ga WhatsApp nan an samu alhamdulillah cikin sauƙi yanzu. Ki masa WhatsApp, ki kira shi, ki gaishe shi. Wannan ba wani laifi ba ne, kuma ba durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Abu na biyu shine baya ba da hakkin auratayya, to wannan laifi ne kuma shiga hakki ne da kuma sauran laifuffukan da ke faɗa. Ni dai a shawarata da zai yi a yi masa magana ya gyara, ko ma a yi masa barazanar in bai gyara ba za a kashe auren, a gani ko zai gyara ko bai zai gyara ba. To da an fara yin wannan shi yafi kafin a kashe auren. Idan ku kin dunkule kina ganin cewa ba za ki iya haƙuri da irin wannan rayuwa ta ƙasƙanci ba, kuma an yi an yi ya gyara bai gyara ba, in kin nemi ya sake ki ba laifi kika yi ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wani bawan Allah ne ya neme ta da kawalci.
Ya zubillah.
Azan dai kawalci ne abin da na fahimta kamar yana nema wa wasu alaƙa fasikanci da ita kenan. So sai ta ƙi yayye da ita, bata ba da ƙofa ba, sai dai na kula ta. Sai ta ce yanzu kuma wai sai ya dawo ya nuna mata wai santa yake, auren ta zai yi. Wai sai ya ce mata ai gwada ta yi dama.
To.
Wannan abin da ya mata. To shine take neman shawara gaskiya, ita dai abin ya ɗaure mata kai.
Gaskiya ki taka tsantsan da wannan mutumin, ki bi a hankali da shi. Ga fatawoyin kamar haka na shawarwari. Shari'a fa a musulunci bata ce ka je ka gwada mutum akan sabo ba. Ka je ka nemi mutum da zina, ka ce wai kana gwada shi ne? Wannan ba daidai ba ne. Ya zai ya gwada ki, ya yi bincike a kanki, ya ga ya tabbatar da kina da kamewa, kina da mutunci, ya je aure ki. Amma magana mutum ya zo ya nemi mace da neman ya kai ta wani guri a lalata ta ko shi ilalata ta, kuma yayi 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 fa taƙi, sai daga baya kewaye kuma ya ce yanzu yana neman auren fi sabilillahi. Ki bi hankali. Wani zai iya cewa ai ba wa kansa yake nemawa ba, wa abokinsa yake nemawa, duk ɗaya ne, duk sunansa haram. Idan ya neme ta da lalata, ya lalata da ita haram. In ma ya nema abokinsa ma dai haram. Da haka a lokacin da yake neman ki ko yake nema abokinsa, haram yake aikatawa. Sabon Allah ne, zunubi ne. To sai yanzu kuma ya dawo ya ce yana neman ki. Idan kin gamsu cewa ya dawo saboda Allah ne kuma gyararren mutum ne, kin bincika tarihinsa, kin san babu wannan matsalar neman matan, za ki iya aurensa. Idan ko baki da wani ƙwaƙƙwaran hujja da dalili za ki dogara, ki rabu da shi, ki ce ka ƙara gaba ba zan aure ka ba. Amma abin da hankali ya fi kwanciya, ki rabu da mutumin nan, kar ki aure shi, dan ba mamaki in bai yi da ke ba ma zai je da wata, wallahu alam. Amma halacci a shari'a halaccin ki yadda ya aure ki in ba ki da dalili ƙarara da ya tabbatar da yana aikata wannan kawalcin ko wannan fasikancin, za ki iya aurensa. In ko baki da garanti, kina cikin shakka ne, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ki bar abin da ke shakka ki koma abin da ba ki shakka, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya sake ta kusan shekara 5, amma yana so ya dawo da ita. Ita kuma ta nuna kamar ba aure a tsakaninsu, saboda ta ce ya sake ta saki ɗaya ita da uwar gidansa, sai ya dawo da su. Ba a daɗe ba suka ƙara yin hayaniya, sai ya kira mamansa ya ce mata ya sake su. So sai ta ba shi haƙuri, ta ce za ta zo gidan. To sai kuma ya ƙara sakinta. To shine take tambaya ya matsayin wannan sakin da ya faɗa wa mahaifiyarsa.
Sakin da ya faɗa mata ita da ita shine wannan babu shakka a ciki, ba jayayya. Amma sakin da bai gaya mata ba wani ya gaya wa, yana iya ɗaukan tawili da shubha. Saboda wani zai iya zuwa ya ce ka saki matarka kuma baka saki ba. Kuma ba mamaki ya ba da labarin watakila kuma ya janye ko ya fasa. Daka tunda bai gaya mata baka da baka shi da ita ba, ai mamarsa ba ita ce matarsa ba, labari kawai ya bata. Wal khabar yahtamilu sidq wal kadhib, labarin kuma yana iya ɗaukan gaskiya ko ƙarya. To da ya isa shi namiji ne kuma yana ganin zai sakin, to ga ki a gida, me yasa ya kira mahaifiyarki ya gaya mata?
Mahaifiyarsa yake.
Wai mahaifiyarsa yawa, to kaga ai ya mafi nisa. Da haka duk wannan akwai shakka a kai, kuma zai iya mahaifiyar ta sa faɗi ba haka ba, zai iya yiwa wani abu sauransu. Da haka dai sakin da ya miki ke da shi wannan ba jayayya a ciki. Amma duk wanda ba ke da shi ba ne wani ya gaya wa, tunda ko yana da maki ba bebe ba ne, ba wani abu ba, to akwai shubha a ciki, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah a sa mijinta a addu'a, baya sallah asuba akan lokaci.
Subhanallah.
Sai ya kai ƙarfe 9 ko 10. Wani lokacin har tashin shi take cikin lokacin asuban, ta ce ko bai je jam'i ba dan Allah ya tashi a gida. Amma wallahi sai ya ƙi tashi. Shine take so Addu'a.
Allah shiryar da shi.
Allah shirya da shi, ga tana son kayanta a yi hakan. Allah ganar da shi, Allah sa ya rinka tashi sallah asuba. To kin zuwa sallah asuba dai da dawwama akai dai alama ce na munafurci. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana gidan mijinta, lokaci sai ce wai in zai sadu da ita sai ta baya. Ta yi ta yi ta kuka take, amma sai ya dage wai sai ya sadu da ita ta baya. Shine take tambaya wai me wannan, me hukuncinsa?
Saduwa da mace ta dubura, ma'ana ta wajen ba haya, wannan haram ne kuma bai kamata ta yi masa da'a ba. Ta ƙiyadda, ta ƙiyadda, ta ƙiyadda. Amma saduwa da mace ta bayanta, amma ya sadu da ita ta inda shari'a ta ba shi dama ya sadu da ita, ya zo mata ta baya amma zai sadu da ita ta gaba, wannan halal ne. Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Malaman tafsiri suka ce a tsaye, a kishingide, ta gaba ko ta baya, ko yaya namiji yayi, wannan halal ne. Amma kuma ta wuri ɗaya, gonarka za ka iya shigo gonarka ta ko ina ka ga dama, ko ta samanta ko ta ƙasanta ko ta hagun ɗinta ko ta damanta. Amma dai ina ne za ka yi shuka? Sai ka yi tono sai ka saka. Ba inda za a yi ka je ka hau kan bishiya ka yi shuka, ba zai yiwu ba. Da haka idan abin da take nufin ya juya ta ta bayanta ya sadu da ita amma ta gaba ne, wannan yana da wannan hakkin, babu dalilin da za ta hana shi, sai dai in akwai larura ta gaya masa tana da matsala. Amma in yana ƙoƙarin ya sadu da ita ne ta dubara, ta inda ake ba haya, akramakumullah, wannan katta yadda, katta yadda, katta yadda, kamar luwaɗi kenan, bai halatta ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana fama da ƙarfin sha'awa, wai ko hira aka yi da ita, in tana hira da wani, in dai ta hira da namiji sai ta jiƙe sosai, take bayani. Shine take tambaya ina hukuncinta, tana da wani laifi ne ko kuma dai?
Tana da shi mana, ta daina hira da namijin. Waye ce ki hira da namiji?
Bazawara ce kuma ta ce malam
To bazawara tana cikin wannan yanayin sai ta je ta shiga hira da, dole sai ta hira da namiji? In za ta yi aure ta je ta yi aure, in ba ta da miji ta zo a sama mata miji.
Ta ce malam ya nemo mata miji dama.
To yanzu ne ta zo, kawai dai ka ce za ta faɗi larurar ta don ta ce tana son aure. Ki daina hira da mazajen tun da fitina ne, kada ya je kai ki ga halaka. Sannan kuma Allah ya baki mijin aure, Allah ya aurar da ki. In ana shaye-shaye da wasu abubuwa kuma a daina yi. Yawwa, kina da wannan halin, me ya kai ki kika kashe auren? Me ya kai ki kika kashe auren ki? To watakila mijin mutuwa yi, mu mata uzuri, ko kuma duka yake yi watakila, ko kaza ko kaza. Allah ya aurar da ke, Allah ya baki yadda zaki. Insha Allah za a sama miki miji in an yi bincike a kanki an tabbatar da ingancinki da addininki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa saɓani suka samu da saurayinta, cikin ɓacin rai sai ta ce masa ba ta son shi. Shi kuma sai ya ce tsakaninta da ita Allah ya isa, tsakaninta da shi Allah ya isa, kuma ya ce zai rubuta duk abin da ya same shi ita ce. Ta ce ta kira ta ba shi haƙuri amma ya ƙi haƙura, kuma an ce ya aiko iyayensa, dama magana aure ya ƙi aikowa. Shine take neman dan Allah malam ya bata shawara.
A yi wani shawara bayan kin barar da kayanki? Me zan ce ni? Shi ma saurayin, wato ni ina ga akwai mutane shagwababbu wallahi. Kawai dan yarinya ta ce ba ta son ka, sai ka je ka ɗauki wani takarda da biro ka rubuta duk abin da ya same ka wai ita ce? To kashi kansa zai yi? Me? Dole sai an soka? To ba a son naka. Me a ciki? In ban da shagwaba ta ɗan zamani ba da rauni. In ta ce ba ta son ka, ka ce ki je ki auri duk wanda za ki aura. Aka iya samun irin ta 100. Har da zuwa ya je kwanta jinya wai wai duk abin da ya same shi wai ita ce. Ma'ana yana nufin in ya mutu ita ta karshi saboda ta ce ba ta son shi. To kuma daga baya ita kuma ta koma tana son nasa, a zuwa auren abu ya gagara. Shi ne ya ƙi yadda?
Ya ƙi turowa ba?
Ya ƙi turowa, daman ba son naki yake ba, ƙarya yake yi.
Inda da gaske yake yana son naki, har da ya ce zai mutu ko zai shiga wata illa a rayuwarsa saboda ke, to tunda yanzu kin zo kin bashi haƙuri, ya kamata ya dawo. Me shawara? Ki je ki nemi wani ba shi ba. Allah ya baki wani miji ba shi ba, ki haƙura da shi, ki rabu da shi, ki shiru. Ke mace ce, shi namiji ne, zai neme ki in yana so. In bai zo ba, ki ba da dama ga wani ku yi auren ku, ki manta da shi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a Canada take, mijinta ya sake ta tana da cikin wata 1, yanzu ta kusa haihuwa, wata 8 kenan yanzu. To sakin farko da ya mata na farko, na biyu tana da ciki. Sannan daga baya da ya mata na biyun sai ta ce, ya ce mata ta fita daga gidan, ta ce ba za ta fita ba, sai ya ce ya mata na uku. To yanzu kuma ya yi nadama. To wai kuma ya yi tambaya, an ce masa in dai ta haifi namiji to dama ba ta saku ba.
Ka ji rashin hankali. Ala hal dai, da wanda suke Canada da wanda suke America da wanda take Chile ko take Jero Tukur ko take ko ina ma a duniya, hukuncin shari'a guda ɗaya ne. Ba wani maganan kuna Canada ko wani abu, duk ɗaya ne kawai. Sakin da ya miki na farko kin saku, sakin da ya miki na biyu kin saku. Dan mace tana da ciki an sake ta, ba wanda ya ce bata saku ba. Har ma aka ce in an saki mace tana da ciki, wa ulatul amali ajaluhunna an yada'ana hamlahun. Iddar ki shine ki haihu, kina haihuwa kin gama idda. In Allah ya sa wani ya zo zai iya kwasar ki kina cikin jego, ina miki murna, Allah sa albarka. Wadda kuma mazan zamanin nan ba sa ɗaukan mace mai jego. Ni dai ban sani ba, ka taba ji mutum ya auri mace mai jego? Ka taba ji? Ba sa yi, da wahala su.
Sai da an sanya kai.
To wallahu alam, ni dai na ce maka ban taba ji bane, shi sa tambaye kai, ka taba ji?
Ban taɓa ji ba.
Yawwa, to Allah shirya. To wannan muhallin shahid shine, to amma da ya sake ta din na biyun, sai kuma me?
Sai ya ce ta fita daga gidan.
Ta fita da gida, sai ta ki, sai ya ƙara saki.
Sai Mata.
Saki biyu ne kawai, ba suke wani ai fi majalisin wahid ne, a wuri guda ɗaya ne. Da haka saki biyu ne ba saki ɗaya ba. Kina da sauran igiya guda ɗaya. Wallahu alam. Na'am.
To Allah ya sa ba magana da in ta haifi namiji saki bai yi ba kenan.
A wannan maganar cewa wai idan kin haifi namiji saki bai yi ba, ba haka bane.
Ba ina aka samu wannan fatawa?
Wannan babu, kawai wannan karatun shedan ne kawai. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shawara take nema, mijinta bai da halaye masu kyau. Ta ce baya sallah sai ya ga dama, har azumi ma baya yi. Ta ce sai su yi mu'amala aure da shi, ya ƙi tashi ya yi wanka, ita ta je ta yi wankanta, kuma washe gari kawai sai ya ce yana azumi wani lokacin kenan. Ta ce auren soyayya suka yi kuma tana son haihuwa. To amma mamata ta ce mata bai kamata fa ta haihuwa da wannan mutumin ba, tunda halayensa ba su da kyau. Saboda haka ta je ta yi family planning. Shine take neman shawara, kuma tana son yara.
Wannan mutumi, na'am, wannan mutumi da yake da wannan kazanta, Allah shirye shi, Allah gyara shi, Allah shirye shi, Allah gyara shi. Ai mamar taki kamata ta ce miki ba wai bai kamata ta haihu da shi, ki haihu da shi ba, ce miki ya kamata ta yi bai kamata ki ci gaba da zaman aure da shi ba. Mutumin da baya sallah, baya azumi sai ya ga dama, Ba wankan janaba kuma ya ce wai yana azumi.
Ba wankan janaba.
Mai wasa ne da addini. Ina baki shawara, kar ki kuskura ki mutu a hannun wannan mutumin da aure. Ko dai ku gyara shi ya zama musulmin ƙwarai, ku ci gaba da zaman aure, ko kuwa ya sallame ki ya baki takarda ki je ki auri wani mutumin ƙwarai. Wallahu alam, Allah shirya.
Wannan take cewa wai akwai wata aya a cikin Alƙur'ani ko hadisi da ya nuna musulma ba za ta iya auren miji Kirista ba?
Kwarai kuwa.
Wanda ba musulmi ba ke.
Yanzu haka wata ta seto wani kafiri ne tana so za ta aure shi kenan. Wato wannan masifa Allah ya sauke ta, sai kaga ya mace musulma tana soyayya da kafiri. Ya mace musulma ta ga wani kafiri ta ce shi take so ta aura. To yanzu ba mamaki shine ya turo ta ya ce a gaya masa
Aya ko hadisi.
Ki je Tunda kika yadda kika yi tambayan nan gatsakai, to ni ma zan baki amsan nan gatsakai. Ki je Suratul Mumtahina aya ta 10, ki je ki karanta, wani sati ki turo min tambaya. Suratul Mumtahina aya ta 10, lahunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahun. Ki je ki ji abin da malamai suka faɗa. Abu na biyu, malamai suka ce bai halatta ga ya mace mutum musulmace musulma ba ta je ta auri kafiri, bai halatta ba. Da yawa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai matan da aka rarraba aurensu da mazajensu waɗanda suke basu musulunta ba. Da ya halatta da ba sai a basu ba. Wannan fa sun yi auren ne tun a lokacin kafirci, wataƙila matar ba musulma ba, shi ma ba musulmi ba. Shari'a ta rarraba aurensu. Har ma malaman fiƙihu suka yi magana akan cewa macen da take musulma kuma mijinta bai musulunta ba, an faɗi iya muddar, iya shekarun da za ta ci gaba da zama da shi kafin a raba auren. Dole za a raba auren. Tun da za a raba auren kenan babu aure a tsakaninsu. Ibn Qayyim, in ban manta ba, da shi da wasu malamai suka ce iya muddar lokacin da za a bar mace ta ci gaba da zama a ƙarƙashin wanda yake kafiri ne, iya muddar idda ne, watannin idda. In ba haka ba a raba auren. Don haka kar ki kuskura ki je ki auri arne, kar ki kuskura. Kuma in hauka kike ji da shi, hauka mahaukaciya ce ke, ki je ki auri arne. Tun bazan musulmin nan ga su nan a titi suna ta neman maza, mata za su aura, ba za ki aura ba, sai dai ki ce kina son kafiri, kuma ki ce kina son Allah, kina son mai zagin Allah, kina son mai cin mutuncin manzon Allah, mai zagin annabi Muhammadu. Ke yanzu ke kina tsoron Allah, ke ba kya jin kunya, kina sallah, kina musulma. Wannan kafirin da zaki je ki aura fa shi bai yadda da annabi Muhammadu ba, bai yadda da Qur'ani ba, bai yadda da musulunci ba. Za ki iya ɗaukan mutuncinki da darajarki ki bawa wanda bai yadda da waɗannan abubuwan bai je sadu da ke, da yake banza ce ke. Ki mai da hankali, kar ki kuskura. Irin wannan yayin yanzu shi wasu 'yan mata suke kawai sai mace ta je ta gayyato wani kafiri ta ce shi za ta aura, su ta rikici da iyayenta. Ka ji renin hankali, har aiko takarda suke waiwai a basu aya da ta ce kar a yi. Jahilai kurin. Ki je in kin karanto kin fahimci me aka faɗa da maganganun malamai, ki sake dawowa. Kar fa ki auri kafiri, na gaya miki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wadda ta yi sallah wai da hijabin da ta sa lokacin al'ada cikin mantuwa, a yadda ta faɗa, za ta rama wannan sallar da ta yi ne a baya?
Ba za ta rama ba. Saka hijabi kawai don ana al'ada ai baya hana ai sallah. Ba zai hana ai sallah da hijabin ba, ba za ta rama ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa idan mutum wai yayi zina da matar wani, yake cewa ko mutum ya tuba, wai Allah ba zai karɓi tubansa ba, yana so malam ya masa bayani.
A shirka ne, ba zai ba ko abu nan zai, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa mana. Zai tuba, Allah zai karɓi tubansa. Kar ya sake yi, ya je ta istighfari ya tuba. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarta ce ta sa aka aura mata wani miji da ba ta so, kuma ta hana dangin mahaifin su yi bincike a kansa, sai ta ce ɗan ƙawarta ne. Ta ce mahaifinta kuma yanzu shekarar shi 8 da rasuwa. Ta ce kullum tsanar shi take, bai da hali mai kyau mijin. Ta ce ba ta son shi, kuma yanzu ma wata 1 da auren. Ta ce mahaifiyarta ce ma take ɗaukan nauyin gidan nasu. Duk ɗawainiyar gidan ita take yi, mahaifiyarta ta, tunda ita ta haɗa auren. Take cewa wannan mijin nata fa ba ta son ganin shi, take cewa za ta iya kashe shi ma.
Eh?
Wala haka ta ce. Take cewa a bata shawara kai tsaye.
A'a, shawara kawai ki je ya sallame ki. Ni ba wani dogon karatu da ni.
Malam, na zo ni ba da wata fatawa ta je ta karɗan mutane a sake dawo mini. Ai tun da ba kya son sa, zance ya ƙare hajiya. Ba kya son sa, lakum dinukum waliyad. Kuma mahaifiyarki bata miki adalci ba. Kar ki faɗa da ita, kar ki zage ta, kar ki ci mutuncinta. Ki gaya masa ya baki takardar ki ko ki tafi wajen alƙali. Wannan kalmar da kika faɗa ɗin, tunda har kina ganin zaki iya kashe shi ba kya son sa, to ki tafi wajen alƙali ki je ki gaya masa, alƙali ya nema miki yancin ki. Kar a ci gaba da zaman auren. Babu wani dole fa a ciki. Sai ka ce tilas babu. Duk wacce ba ta son wani a raba ta da shi. Duk wanda baya son wata a raba su, babu wani tilas a ciki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 1 da wata 4 da aure. Amma ta ce mijin nata fasiki ne, yana fasikanci da yaran mutane. Ta ce kuma shi ita da shi ba wata kyakkyawan mu'amala aure, ta ce ko hira ba sa yi, kuma ta ce tun saura wata 1 kafin ta haihu bai ƙara saduwa da ita ba. Kuma ta ce auren zumunci ne, tana tsoron ta je ta faɗa zumunci ya ɓaci. Kuma ta ce masa ma ga 'yarsu sun haifa, bai kamata yana alaƙar yana fasikanci da yaran mutane ba, kan 'yarsu ta girma ita ma a yi da ita. Amma ta ce abin kwata-kwata bai dame shi ba. Ta ce don Allah malam ya ba ta shawara.
Wannan mijin in ya tabbata abin da ke faɗa ai fasiki ne, bai halatta ke ci gaba da zama da shi ba. Shawara, duk wannan bayanai da ke faɗa kin tabbatar kina da hujja yana yi, ya baki takardar ki kawai. Ya baki takardar ki. Kuma maganar yar ku kam daman ai kun yanka mata tikiti ai. Ai tunda ubanta ya je lalata 'ya'yan wasu, shi ma sai an lalata tasa. Yawanci maza mazinata abin da ba sa ganewa kenan. Ai yar taka da ka je, ai yar wani da ka lalata, kai yarka ai bata fi kowa yar kowa ba, ita ma sai an lalata ta. Man zana zuniya bi walau bi khifari dari. Ki rabu da shi kurin, ki kama gabanki. Ya baki takardarki, Allah ba kowa rabansa. Ni ita ce shawara ta, Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai an zo ana musu gyaran gida, a cikin masu gyaran gidan akwai wanda wai suka shaƙu da shi. Wai wata rana sai ya neme shi, namiji ne fa, wai ya neme shi zai yi luwaɗi da shi.
Kamar ya? Ban gane ba.
Masu gyaran gida ne, kamar an zo ana musu gyaran gida, irin ma'aikata za su zo suna aiki a gida.
Ma'ana ya zo tarar da ɗan gidan, yaron gidan ya nema?
Yaron gidan, wai sun shaƙu da shi, wai sai ya nemi ya yi luwaɗi da shi, sai yaron ya ƙi yarda. To washe gari wai yana zuwa, da ya zo wai sai je ya kama masa gabansa. Shi ne yake neman don Allah wai a ba shi shawara da mafita.
To irin wannan fatawoyi da tambayoyi, Allah sauƙi, ba su da daɗin ji, amma dai ilimi ne. Iyaye ya kamata ku gane, ku yi taka tsantsan, zamani ya canja dangane da ma'aikata da kuke ɗaukowa su zo su yi aiki a gidajenku. Kun ji wasu har suna neman 'ya'yan gidan. Kun ji wani ɗan gida ya rubuto takarda, ma'aikacin da ake kawo shi gidansu yana neman arziki, yana neman sa da luwaɗi. Ya rage gare ku iyaye, ku mai da hankali, ku san yadda za ku raba 'ya'yanku da mutanen da ba ku san su ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, yaron ya ce mutumin nan har ma ya tunkare shi ya kama gabansa. Daman yana daga cikin alaman 'yan luwaɗi. Duk inda kaga ɗan luwaɗi, to yana saurin sa hannunsa ya riƙe gaban wanda yake so ya luwaɗi da shi. Sign and symptoms nasu ne, alamomi ne na ɗan luwaɗi. Duk wanda kaga ko wasa kuke yana taɓa ma gabanka, ko wasa ko wani abu, ko yayi da gangan ya nuna kuskure yayi, to ɗan luwaɗi ne. Yawanci ɗabi'unsu kenan. To irin wannan idan mutum ya maka wannan sai ka zabge shi da mari. Ko idan kana da gwiwa a nan a gefe, ka samu nan bakin ka gafa masa haka, ka ɓarar da haƙwaran haka, in sun zube sai ka ce, zai ce ai kuskure yayi ya taɓa ma gaba, kai ma sai ka ce kuskure kai. Ku yi haƙuri da wannan fatawar tawa, wato li kulli makanin maqal, kowane wuri yana da abin da ya dace da shi. Yawwa, kuma wannan mutumin ina baka shawara, in babanka bai hana shi zuwa aiki gidan ba, ka je ka yi mahaifinka bayani cewa wani mutumin banza ne, ɗan luwaɗi ne, don ya neme ni. Baba, ka hana shi zuwa ko za mu ɗau mataki a kansa. Kuma duk ranar da tsautsayi ta sa ya sake zuwa ya kama ma gaba ya taɓa ma hannu, ka nemi wani katako a gefenka ko wani faskare na itace ka zabga masa, kai maganinsa. Idan ya daku In ya ji zafin abun, to zai ji tsoron yin wa mutane wannan rashin kirki da rashin mutunci. A yi haƙuri, yau kuma wannan fatawar a haka na so na bayar da ita, insha Allah ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah raba mu da matsiyata mutanen banza.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana so malam ya bashi shawara, ya ce tun rabuwarsa da matarsa shekara 3 kenan ya kasa ƙara aure. Ita ma saki ta nema a wajen shi, wai saboda tana so ta ƙara ta yi masters. Shi kuma ya ƙi ya batta. To a hakan ma mahaifinsa ne ya ce dole sai ya sake ta. Ya umarce shi da ya sake ta. Abin ya mai ciwo. To shi ne yake neman shawara, shi kanshi yanzu yana jin haushi, ya kasa yin aure, yana tunanin wacce zai aura kai ya ƙara auren irin.
To yanzu saboda Allah injiniya, mutum ya jefa kansa cikin damuwa, tunda kai kana ga kai kana da wani ra'ayi kuma ba za ta bi ka ba. Ka je ka sake ta, kai ka kasa ya aure shekara 3, kurin dan matarka ta ce za ta je ta yi masters, sai ka bata ta je ta yi, ka kafa mata dokoki, ki kiyaye dokar Allah, kar in gan kina fasikanci ko in ji labari, kar in ga kina kaza, ki je Allah kiyaye. Ko in ba za ka iya ɗaukar nauyi ba, ka ce mata ba za ka iya ɗaukar nauyi ba, ki je iyayenki su ɗauki nauyin ki. Amma abin da ya fi kyau ma ka kyautata mata. Kurin dan mace ta ce za ta je ta yi masta digiri, ka sake ta, ma'ana ta ce za ta yi karatu, ka ƙi ka batta, sai kuma a rashin hankalinta ita ta ce ka sake ta, kuma ka biye ta, ka rubuta mata takarda ka sake ta, gashi abin ya zo ya dame ka. Me shawara? Ka dawo da ita, ka je ka yanka mata admission ta je ta karatunta. Kaga ka haɗa alheri guda biyu.
Ai ta gama master.
Ga karatu ta ma gama. A yanzu ai ta fi ƙarfin sa ai. Tunda ta gama masa digiri kam ta fi ƙarfin sa. Ya zo ya same ka a nema masa wata mai sauƙi sauƙin sha'ani a ƙauyukan nan haka na gefe gefen nan.
Sai haushin da yake ji ka zo ita ma ta ce za ta yi karatu.
To tunda shi mai rauni ne, baya da ƙarfi, sai ya haƙuri. Me a ciki in ta ce za ta yi karatun? Ita mace fa ana hana ta ta je ta yi karatu ne idan ana zargin kamewarta, ana da shakkan za a iya lalata ta, ko za ta tozartar da doka ta aure kuna abu. Amma dan mace ta je ta yi karatu, wannan duhun kan da ƙauyanci da mutane suke yanzu ya kamata ku waye. Ba laifi ba ne mutum ya bar matarsa je ta yi karatu, matuƙar tana da kamewa, ko na addini ko na zamani. Ko na addinin musulunci ma in ba ta da kamewa ai bara a barta ba, sai ta yi a gida. Da haka kawai mujarrad mace ta ce tana so za ta yi karatu sai a kashe aure. A kafa mata dokoki da ka'idoji, inda hali ka ɗauki nauyin karatun, babu ka ce baka da iko, amma in tana da hanyar da iyayenta za su taimaka mata je su. Ku zo ku yi ta hukunci wa kanku kuma abun ya zo ya dame ku. Su kuma matan zamanin da kake gani, wata da ka hana ta je ta yi karatun gwanda ka ba ta takardarta. Da ka hana ta ta je ta yi karatun sai ta ji gwanda a ba ta takardarta. Wanda hakan ba daidai ba ne, ba ina goyon baya ba ne. Amma su a irin tunaninsu na matan wannan zamani da yawa suna iya kashe auren saboda dalilin karatun. Sai ku ba su dama su je su yi karatunsu, ku sa ido a kansu, ku taimake su. Allah ya rufa asiri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne a wajen mijinsu. To ita yanzu ana mata kwana 4, sauran aje a musu bibiyu, haka dai abinda dai ya sawwaka. To kuma in aka zo hutun sallah sai ta ce tana biyo shi a zo hutun sallah da ita, tunda shi ita a garinta mijin yake aiki. Shine take tambaya wai ya halatta a yi rabon wannan kwanan da ita? Ta ce a wata ita tana samun kwana 18, su kuma suna samun kwana shida shida. Shine take neman.
Zalunci ne wannan, bai halatta ba a wani rabon kwana, kuma bai kamata in kin bi shi ki je ki kama ɗakin ki ke kaɗai, ki je ki zauna ba ki da rabon kwana. Zalunci wannan, in ma ya biye ki raba mai kwana ya zalunci sauran mata. Ba ki da tsoron Allah? Kina da miji kullum a sati sau kaza, sauran matan uku ko biyu suna sharing mijin a cikin 'yan rabin kwanakin da kike da shi. Sannan idan an zo sallah ƙarama, raɓe-raɓe ki biyo shi Wai za ku zo sallah kuma a sallah a raba kwana da ke saboda zalunci. Da ke da mijin dukan ku azzalumai ne in dai kuka yi haka. Kuma sauran kishiyoyinki kasu yadda, kasu yadda, kasu yadda. Wannan daga ji ma son zuciya ne. Allah shirya, Allah ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa matan mijinta suna ƙaurace masa idan sun samu matsala a tsakaninsu, sai a yi wata da watanni ma. To yanzu tana garin, a gari ɗaya suke, saboda ta je yin karatu garin da sauran matan suke. To idan suka ƙaurace masa sai ya dawo wajenta, ita take masa girki ko ranar girkinsa ko ranar girkinta ko ba nata ba da sauran abubuwa. Shine take tambaya ya halatta abin da take yi? Ta ce kuma mijinsu yana kula da su, yana ba su duk wani hakkinsu, tana masa ma fatan ɗan aljanna ne. Yana ciyar da su da sauransu. To shine take tambaya ya halatta ko?
Yanzu tana masa fatan ɗan aljanna ne matan suke ƙaurace masa?
Su da an samu matsala da su sauran wai sai su ƙaurace
Kai rabu da ita da Allah. Kai ina ga laro wato baka san fa makircin mata ba fa. Kai yanzu ka yadda? Ai dole ta ce tana masa fatan ɗan aljanna tunda yana ɗebo kwanakin wasu mata yana bata.
Abinci ne dai.
A'a, kai dai abincin ka gani kawai. Almuhim a nan dai ke kam zancen ki dai ba karɓar su za ba. Idan ya tabbata mijin, wato mace, mutum namiji matansa su ƙaurace masa. Wannan ina so ka gane wannan fatawar fa. Akwai fa wani abu a ciki fa.
Gaskiya dai da alama.
Yanzu kai ka taba jin wannan?
Da an samu saɓani.
Sai su haɗa kai sai su ƙaurace masa?
Eh, shi kuma sai ya dawo wajenta.
Sai ya dawo wajenta.
Girkin.
To in ya tabbata sun ƙaurace masa, in ya tabbata sun ƙaurace masa, ba laifi ba ne ya zo wajen wata matarsa ta yi masa abinci, ya zo wajen tunda sun guje shi. Abin da ya sa ai hakkinsu ne suka sariyar. Ko? Duk macen da ta guji mijinta ba ta sassariyar da hakkinta ba? Taka sai ya tashi sai koma gurin wacce ta me? Wata matarsa ce halal. Zai kwana a titi ne? Ko zai je kwana a sauran ƙofar gida? Ya je ci abincinsa, ya ja kaya da girki sosai a ɗakin matarsa. Kuma in buƙata ta kama ya biya buƙata. Saboda waɗancan ɗin sun sariyar da hakkinsu da kansu. Wannan fa in ya tabbata kenan. Idan kuma zuciya yake yi, ya zo ya mata ƙarya ya ce ƙaurace masa suka yi, ya zo, to kaga an haɗa kai da ita, an zalunci abokananta. Wanda kuma wannan gaskiya akwai buƙata a daɗa bincike a kai, kuma akwai alamar shakka a ce waɗannan matan su kullum sai dai su rinka ƙaurace mijinsu, ke kuma a zo gurinki har da buɗe baki ki ce mana wai kina fatan ɗan aljanna ne. Imana, tunda kin ja hakkin wasu. Allah shiryar da ku, Allah ganar da ku, kuma mijin naki Allah ya shiryar da shi. In dai miji zai tara mata a gidansa, matansa suna ƙaurace masa, to na ga bai cancanta ma ya tara mata biyu ko uku ba. Wataƙila kuma yana da wata hali ko wata ɗabi'a mara kyau, ya je ya gyara, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai akwai wata ma'aikaciyarsu a wajen aiki, sai ya karɓi wayar ta zai waya, wai ko ta bar data a buɗe, sai ga abubuwa a cikin wayar. Ya ce abubuwan sun ba shi tsoro matuƙa, ya ce wai she is into lesbianism. Ma'ana kenan harkar maɗigo take yi ita yarinya. Kuma ya ce a zahiri mutum ne kirki ce, ya rasa yadda zai tunkare ta da maganar. Shi ne ke neman shawara, ya kasa kuma tattauna maganar da
Shawara shine daga yau ka daina buɗe wayoyin mutane. Kar wani ya baka wayarsa ko wata ta baka waya ka je ka buɗe. Dan duk wanda ya je ya shiga wayar wani ya je ya buɗe ba da izininsa ba, to bai da bambanci da wanda ya buɗe labulen gidan wani ba da izininsa ba. Ita wannan waya da kuke gani sirri ne, asiri ne a ciki. Komi nasa yana sawa a ciki. Dan me zaka je ka buɗe masa? Waye ce ka je ka kunna data ko ka je ka bi data ka je ka kalli wasu abubuwa?
Laifi kai aslan ma da ka je ka buɗe mata waya. Ita ta yi laifi, kai ma kuma ka yi laifi, wa ya sa ka buɗe mata waya har ka je ka gano laifinta? Na ɗaya kenan. Na biyu, ba wani ɓoye-ɓoye, sai ka ce mata, wance, ranar da kika bani waya na ga wasu abubuwa a waya ki wadda bai kamata ba, sai ana miki nasiha ki ji tsoron Allah. Shikenan. Me na ban tsoro? Baka ji tsoron Allah ba, ka buɗe, Allah ya hana ka abu, ka buɗe wayarta, ka gano wasu abubuwa na sirrinta, amma yanzu kana jin tsoronta ka gaya mata gaskiya? Ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan kuma da ƙarshe ina kira ga mutane, kun ga mutane in dai haka ne kenan yau mutane ba su da amana. Ka ɗauki wayarka ka ba mutum ya je yana ta maka buɗe-buɗe. Wallahi duk wanda ya buɗe wayar wani ya kalli wani abu, ko message ko wani saƙo ko na Facebook ko na WhatsApp ko na mai, ba da izinin mutumin ba fa, to hakki ne. Zan maimaita, duk wanda ya ɗauki wayar wani ya shiga masa messages ɗinsa, saƙuƙukansa na sirri. Me yasa aka ce saƙon sirri? Ai za ga ko a cikin wayan ma ai a rufe yake, sai in ka danna wani guri ne zai buɗe. To sai wani ya ɗauki wayan wani, ko wata ta ɗauki wayan wani, ko wani ya ɗauki wayan wata, sai je bubbuɗe waɗannan abubuwan. To fa bai da bambanci da wanda ya shiga ɗakin wani ya je baya nan ya shiga ya buɗe masa ya kalli wani abu. Wannan ha'inci ne kuma cin amana ne, wa bitali kuma yaudara ce. Da aka je ka nemi tuba, ka yi istighfari, sannan kuma ka je ka yi da'awa, ka faɗakar da ita, ka ce ta ji tsoron Allah. In banda ma kai ba, kai ɗin ne ma, me ya kai ka na zuwa karɓi wayar budurwa? Me ya kai ka? To rayuwa ce malam ta boko, ba addini wallahi. Wai namiji saurayi ya karɓi wayar budurwa wai zai waya. Saboda wajen aikinsu ɗaya. Kuma wannan ma ai wa'azi ne ga iyaye da suke barin 'ya'yan suna zuwa suna aikace aikace. Kun ji abin da ake, Allah shirya, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa suna da limaminsa a kasuwa, amma ana zargin ɗan shi'a ne. Shi ne yake tambaya ya halatta ya bi shi sallah, ya saboda ya ji an ce suna zagin wani sashi na sahabbai.
Idan ya tabbata ɗan shi'a ne mai zagin sahabbai, aga ya ƙaryata Alƙur'ani kenan. Ƙur'ani ya ce kar a zage su. Allah ya yadda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Manzon Allah ya ce kar a zage su, la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. In ya tabbata, to wannan bai halatta ka bi sallah ba, ka je ka nemi mutum ƙwarai, musulmin ƙwarai, ka bi sallah. Idan kuma zargi ne, to ba a gina hukuncin shari'a akan zargi, sai dai kai taka tsantsan. Tunda ana zarginsa, to sai ka ƙaurace, ka je ka bi wanda ba a zarginsa, ka ci gaba da bincike har ka tabbatar da laifin ko kuma ka kore laifin. Allah raba mu da wannan mugunyar aƙida, wacce aƙidar da take zagin sabon annabi. Tabbas mummunar aƙida ce kuma ba a bari ba ne, kuma akwai haɗari ƙwarai da gaske. Allah shirya da mu, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutumin da yake azumi aka ɗebi jininsa, ya halatta ɗebi jininsa? Kuma in an ɗiba azumin yana nan ko baya nan?
Akwai malaman da suka ba da fatawa, cikinsu akwai Sheikh Usaimin rahimahullah in ban manta ba, cewa duk wanda ya ba da jininsa azuminsa ya kare, duk wanda ya ba da jininsa azuminsa ya kare, wallahu alam. Wasu kuma sun ba da wata fatawar wadda ba wannan ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa matansa biyu, so sai ya tafi neman kuɗi wata jihar, sai uwar gidan ya ce mata ta zo su tafi. Sai yan uwanta suka ba ta shawara, sai ta ce ba za ta je ba. Bayan shekaru sai ya tafi da ta biyan. To tana sana'a, tana samun kuɗi ita ta biyan.
A can garin.
A can garin. Ita ma kuma uwar gidansa da take birin da take ƙauyensu ko garinsu, ita ma tana sana'a tana samun kuɗi, amma ita wacce suke taron ta fi samun kuɗi. Wai shine yake cewa ya halatta ya ɗan dinga ɗiban wani kaso daga ribar ita amaryar da suke tare Wai ɗan dinga ƙara uwar gida?
Saboda ya raina mana hankali. Wannan wace irin tambaya ne wannan? Ya za ka ɗauki hakkin wani ka ba wani? Yaya za ka ɗauki hakkin wani ka ba wani? Bai halatta ba. Kuma idan ka ɗauki kwabon amaryan nan, wallahi ka ci wuta balbal. In ji su da faɗa. Ka ci haram, sai ka biya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya ita ma ba ta da daɗi, suke cewa wai mahaifinsu ne baya kyautata musu, bai taɓa musu wani abu ba, daidai da fensil na makaranta duk baya siya musu. Mahaifiyarsu ce duk ta yi musu wannan ɗawainiyar suka gama karatu. Auren yayarsu ya tashi, ko tsinken tsintsiya wai bai siya ba. To yanzu kuma sun samu wadata. To wani lokacin baban in ya tambaye su kuɗi sai su ce ba su da shi, alhalin suna da shi. Kawai dai wai idan sun yi niyya su da kansu suna ba shi, amma duk sanda ya tambaye su sai su hana shi. Shine suke tambaya, suna da laifi?
To yawanci
Shida ne wai a wajen mahaifiyarsu ita ta yi musu.
Yawanci masu tambaya irin wannan ni ina musu gyara. Ban sani ba dai. Ni ban yadda ba a ce mutum yana gidan ubansa, yana gidan mahaifinsa, ya ce wai bai taba masa komai ba. Ban yadda da wannan ba.
Gaskiya ne.
Kuma kuskure ne, ba daidai ba ne. Na yadda ana samun wasu mahaifan masu tauye haƙƙi, amma mutum ya rubuto min takarda a nan gurin wai ya ce wai mahaifinsa wai bai taɓa mai komai ba. A'a, ai babban komai da ya maka da ya zama shine sababin zuwanka duniya. Ai idan mutum ya ba da labari ga abin da ya faru yanzu, to yana ba iya ba da labari lokacin da yake jariri? A'a. Abu na biyu, ina ba ku shawara yan uwana, duk abin da kuka samu a duniya, wannan mahaifi naku shine sababin samun arzikin. Me dalili? Ai shine sababin zuwan ku duniyar gaba ɗaya. Kar ku kuskura Allah ya rufa muku asiri ku tona mahaifinku asiri. Kar ku kuskura ku sabbaba wa kanku wata gaba da ƙiyayya tsakanin ku da mahaifinku. Kar ku kuskura ya nemi taimakon ku ku ƙi ku bashi. Ake ba da wani ma nawa nawa kuke ba wanda ba su taɓa muku komai ɗin ba. Yanzu taimako, duk wanda ka ba taimako saboda kana da wadata, ya taɓa maka wani abu ne? Ai ba dan ya taɓa maka wani abu ba. To ballanta uba ya zo ya nemi taimako, kuma kuna da aiki, kuna da sana'a, ku ta ƙarya ku ce wai ba ku da shi. Ubanku wallahi in kuka tozarta shi sai 'ya'yanku sun tozarta ku. Wallahi duk diyar da ta ci mutuncin ubanta ta sani sai 'ya'yanta sun ci mutuncinta. Kuma duk mummunan halin uba, mahaifi da uwa, idan taimako ya tashi a musu taimako, kar a hana su. Ku gyara fa, don wannan magana taku tana cike da haɗari. Allah kiyaye namu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya aure ta ba tare da 'yan uwansa sun sani ba. Ta ce ita 'yan Najeriya ce, shi kuma ɗan Sudan. Yanzu haka suna zaune a Saudiya, kuma ta ce baya ba ta hakkinta na aure. So shine take ce masa tun da bai da lokacinta ya sallame ta, amma dai take so ta je mace shawara malam zai fara bata.
Dama ai kun saba wa Allah ne, shine Allah ya jarabe ku. Kaɗan daga abin da kika aikata kenan na girbar tsiya. Ya je ya yi aure ba tare da izinin iyayensa ko da saninsu ba. Wa ‘yan uwansa, in ‘yan uwansa daban.
‘Yan uwansa ta ce.
To ‘yan uwansa wannan wani abu ne daban.
Tunda 'yan Sudan ne wai.
Eh, na gane, na gane. Shi namiji yana da hakkin ya je ya yi aurensa. Namiji zai iya zuwa ya nemi aure. Amma mace ba za ta aurar da kanta ba sai da waliyanta. Namiji yana iya zamantowa waliyin kansa. Da haka dan ya aure ki, shi a matsayin waliyin kansa bai gaya ‘yan uwansa ba, danginsa, wannan kuma wata mummunan mu'amala ce tasa, amma dai aure yana nan. Abu na biyu, rashin baki hakki na auratayya, ki masa magana ya baki hakkinki, kuma ki sa mai magana ya baki hakki. Idan ba zai yi ba, to sai ki duba ki ga za ki iya haƙura a haka, ki ci gaba da haƙura. Ba za ki iya ba, ki nemi sauƙe miki. Shikenan, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da aure kuma ta yi zina da wani a waje.
Amma ta ce ta yi nadama. To shine ta ce don Allah wai ta yaya za ta nemi yafiyar mijinta?
To, ta nemi yafiyar Allah a matakin farko, saboda ta keta dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ko mijin kar ta gaya masa, kawai dai ta san dabarar da za ta yi ta ce ta masa laifi, tana neman yafe mata, amma kar ta kuskura ta ce masa zina ta yi. Me yasa? Saboda bayyana wannan abin da kika yi na laifi zai iya kashe miki auren. Da ki je ki ta istighfari, ki ta mai yan dabaru, ki ce yafe miki laifukan ki, ku ci gaba da zaman aure kuma ki gyara halinki. Jama'a, wannan yana nuna kenan ana iya samun mace ta balle ta je ta yi zina mijinta bai sani ba. Ya kamata a kiyaye. Shi yasa mata kullum aka ce ku rinka sa, a rinka sa ido a kanku, amma ba ku yarda da sa idon nan da ake muku ba, sai ku ɗauka an tsane ku ne ko ba a son ku. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa a kullum yakan ji ana faɗar gafara Allah idan aka yi laifi, Allah zai yafe wa mutum ya kuma ma kamar bai aikata komai ba. To shine yake cewa menene falalar wanda shi kuma ya niyyar aikata wani sabo, amma sai ya ji tsoron Allah ya fasa, sai ya ce wai duk da ya san ko da ya aikata Allah zai yafe masa. Sannan kuma yake cewa wani albishir Allah ya yi masa inda mutum ya niyyar aikata sabo. Sannan ya ce yana roƙon malam ya sa shi addu'a, shi matashi ne yana matuƙar son aure, kuma akwai wacce yake son aura, Allah ya hore masa, masa addu'a.
Wannan amsar ta su gaba ɗaya tana cikin arba'un hadis. Annabi ya yi bayani cewa duk wanda ya nufin mummunan aiki bai aikata ba, Allah zai ba shi lada. Shine abin albishir ɗin. Yawa, idan mutum ya aikata mummuna ya tuba, Allah zai yafe masa. Idan kuma ya niyya aikata mummunan bai ba, Allah zai ba shi lada. Kuma muna maka addu'a Allah ya aurar da kai, kuma ka nisanci zina. Mummunan abu ne, lalata rayuwar ɗan adam take zina. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake dan Allah malam yayi bayani akan bid'o'i na auratayya yanzu da suka shigo. Sannan yake cewa menene wai hukuncin ƙauyawa dai a musulunci?
Bidiyoyi na jin kamar irin fassarar da Hausawa suke ne cewa kaɗe-kaɗe da raye-raye da ake a cikin aure sun suke cewa bidiyoyi. In na fahimce shi, ba yana nufin bidiyoyi a cikin addini ba. Da kuma wannan ƙauyawa dai na yi bayaninsa a karatunmu na shekaran jiya a Ƙofar Nasara na Zadul Ma'ad. Haramun ne mata su fito su yi tsiraici, don a cikin ƙauyawa dai ɗin nan akwai tsiraici a ciki. Akwai bayyana tsiraici, su shigan kayan Fulani, ‘ya'yan Fulani, su fidda gashi, su fidda ƙirjinsu ko su fidda cibiya. Akwai rigar da iya nan take bayyana kawai, haram ne. Wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye da ake ta yi idan an zo bukukuwa sabon Allah ne. Walima aka ce mu yi, ba mu je mu yi ta ɓarna da fasadi ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa akwai wata uwarsu ba ta da lafiya, sai aka kai ta gurin wani malami, sai ya ce ai sai an yi mata azumi guda 80. Kuma a rana ɗaya ake so a yi azumin nan, ‘yan uwanta ne za su yi mata. So shi kuma yana cikin ‘yan uwanta, sai wan babansa ya kira, sai yake cewa kai list fa, an yi list kuma ni ban ga sunanka ba.
Ban gane ba.
An yi list ɗin mutanen 80 ɗin, shi ba a ga sunan shi ba, kamar dai ba su cika ba mutanen, ana neman ƙarin mutane. Shi ma zai yi azumin nan ne? Sai ce to shi dai bari ya yi fatawa tukunna ya ji.
Babu wani hukunci da aka ce wai a shari'a wai dan mutum ya wani aikin laifi wasu mai azumi 80.
Mara lafiya ce.
Na'am?
Mara lafiya ce.
Yauke saboda ciwo ba?
Eh, za a haɗu.
A'a.
Mata azumi.
Wannan ƙirƙiran malamin ne kawai. Malamin ne ya je ƙirƙira, bid'a ne kurin wannan, ba addini ba ne. Amma za a iya roƙon Allah, Allah ya bata lafiya. Kuma azumi kar ka yi shi. Dan ba Allah ne ya ce kai ba, in kai ma ka sha ishirar banza. Yawwa, har a zo ni ƙayyade a ce azumi 80. Waye ce a yi?
Kullum irin waɗannan abubuwa na addini idan an gaya muku rinka tambaya a wace aya ko a wani hadisi. Babu. Ka rabu da su kawai. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mai tambaya ta ƙarshe take cewa wane laifi miji zai wa matarsa har ta ƙaurace masa a shimfiɗa kuma ba tare da ta saɓa wa Allah ba? Ta ce wannan lokacin ne mazan wai sai addu'a. Akwai wani laifi da har mace za ta iya ƙaurace mijinta ba tare da saɓa wa Allah ba?
Idan yanzu kamar miji mai neman mata, ta tabbatar da yana neman mata, zai iya halakar da ita, ya jefa ta cikin cuta. Zai iya jefa ta cikin cuta. To za ta iya ƙaurace masa. Ko kuma mijin da yake neman ta ta inda Allah ya haramta ya neme ta, za ta iya ƙaurace masa. Ko mijin da watakila yake shaye-shaye yana cutar da ita, in ya zo alaƙar auratayya da ita za ta iya ƙaurace masa. Ko mijin da yake ƙoƙarin ya yi shirka da mace, ya yi shirka da mace wajen neman biyan buƙata, za halatta ta ƙaurace masa. Akwai dalilai da yawa da zai sa mace ta ƙaurace mijinta, akwai su da yawa. Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu nasara. Insha Allah muna roƙon 'yan uwa addu'a ta musamman. Muna da iyalanmu da suna asibiti, za a yi musu aiki, kuma aiki ne wanda yake yana buƙatar a tsananta addu'a da kuma roƙon Allah. So muna so kamar yadda muke yi wa 'yan uwa addu'a, to mu ma a yi wa namu iyalan addu'a. Allah Ubangiji ya ba ta lafiya kuma ya sa a yi aikin nan lafiya. Allah ya taƙaice dukkan wani wahala da dukkan kuma matanmu musulmi gaba ɗaya. Muna barin wannan addu'a, muna fatan 'yan uwa za su taimaka mana insha Allah. Yanzu ake sanar da ni cewa mun yi wani rashi a mahaifiyar ɗaya daga cikin matasan malamai masu da'awa a wannan ƙasa Najeriya, musamman a nan arewa. Allah ya mata rasuwa. Shine ɗan uwa Malam Asadus Sunnah Kaduna, cewa mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Muna mata addu'a, kuma muna mata addu'a Allah ya gafarta mata. Shi kuma Malam Allah ba shi haƙuri, Allah ya ba shi dangana. Mutuwar mahaifiya babban mutuwa ne ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sa aljanna makomarta. Marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, masu lafiyar Allah ya tsare musu lafiya, kuma wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Rabbi ka karɓi bakuncin su tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barin dakata anan insha Allah saboda ƙurewar lokaci.
Masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku kai tsaye akan Facebook shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya, ko a TikTok shi ma dai shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya ko Injiniya Abdullahi Adam Musa. Sannan kuma za ku iya kallon wannan shiri da zarar an gama a channel ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke YouTube. Sannan masu turo tambaya za su iya ci gaba da turo tambaya ta group ɗin Malama Hafsat. Sannan akwai lambar waya ta WhatsApp ita ma, +234 80 98 45 95 65. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.